إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، kamar yadda muka saba haɗuwa a wannan masallaci mai albarka insha Allah na Annur da ke nan Wuse 2 Abuja don karanta littafinmu mai albarka insha Allah na Hisnul Muslim min azkaril kitabi wa sunna na Fadilatu Sheikh Sa'id bin Ali bin Wahaf al-Qahtani rahmatullahi alai, bisa ga horewa da yadda da amincewa na Allahu subhanahu wa ta'ala za mu ci gaba da karatu. Muna roƙon Allah ta'ala ya ba mu ikon yin karatu daidai da fassara karatu daidai da kuma aikata daidai. Muna roƙon Allah ya yi gafara da yafiya da jinƙai zuwa ga iyayenmu da malamanmu da kuma zuriyarmu gaba ɗaya. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan daidai ya kuma ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna aiki, muna jaje ga 'yan uwa 'yan kasuwa a jihar Kano da na jiya cewa an yi gobara ko a kasuwar Kurmi ko? O kasuwar Kwari ko? A kasuwar Kwari. Da kuma jaje zuwa ga waɗanda Allah ta'ala ya jarraba su daga jihar Naija, su ma za su ƙetare ruwa a cikin jirgi ya kifa da su, da dama sun rasu. A waɗannan da kuma duk wani wuri da aka yi jarraba, watakila ba mu da labari. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala waɗanda suka rasu Allah ta'ala ya ji kansu, ayyukansu na ƙwarai Allah ya karɓa, kurakuransu Allah ta'ala ya yafe musu. Wanda suka yi asara na dukiya, muna roƙon Allah ta'ala ya canja musu da mafi alkhairi. Dukkan a cikin waɗannan guda biyu waɗanda suka shiga cikin jarrabawa kowace iri, Allah ya sa mu ci jarrabawa din. Kamar yadda muka sani, masu imani ba su rabuwa da jarrabawa a wurin Allah. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashshiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ula'ika humul muhtadun, kamar yadda yake a Bakara aya ta 155 da 156 da 157. Dukkan jarrabawa da Allah yake mana ko 'yan uwanmu, Allah ya ba mu ikon cin jarrabawa. Za mu ci gaba da darasi a littafinmu na Hisnul Muslim insha Allah. Yau muna uku ne ko? Daren 4 ga watan Rabi'u Thani, hijira shekara ta 1446 insha Allah. Darasi na nawa ne yau? Darasi na 35 a wannan littafi. Akan babi na nawa za a tashi? To in ka gane inda za a tashi, bismillah. Fakara. Ikra. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم: البخيل من ذكرت عنده فلم يصل علي.
Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم:
وقال صلى الله عليه وسلم:
البخيل من ذكرت عنده
بخيل ذكرت عنده
فلم يصل علي.
فلم يصلي علي. Muna cikin babu salati, fadilus salati ala nabi, Babi na 107. Sati da ya gabata mun yi abin da ake cewa a tsangaya wai kwanan jeji, shine ka bar inda ka tashi baka isa inda za ka je ba. A ka'idan kwana ana kwana ne a ƙarshen babi, tashi a farko tun da babin ba su da girma. To idan aka ce ka yi kwanan jeji a tsangaya, ka fita daga gida kuma baka isa inda za ka je ka ba, to sai a ce ya yi kwanan jeji. Waɗannan terminologies ne namu mu gardawa mutanen tsangaya ko? Mutum nawa ne suka karatun tsangaya a nan? A san yanzu masu tsangayan sun kai ɗaya, wanda ya ɗaga hannunsa an gani. Maybe dai an samu kusan mutum maybe zai kai 40 ko sama da haka. Karatu ne mai amfani wajen haddan ƙur'ani da koyawa mutum juriya da kuma taimakawa wajen sanin girman ƙur'ani da kuma yin hadda wacce take gangariya. Duk wanda ya karatun tsangaya to wahalan karatu ya ƙare a wurin. In ka san karatun boko da ake, in ka kwatanta da na tsangaya, to gaskiya bai wuce kashi 10 cikin ɗarin wahalan tsangaya ba. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Don haka babi da ke bayani akan falalan yi wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam salati. Mun karanta hadisai guda biyu a babin nan sati da ya gabata. Hadisi na farko shine wanda fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ke cewa man salla alayya salatan sallallahu alaihi biha ashara. Hadisin da muka ce riwaya ne na Abu Huraira radiyallahu an, yana cikin Sahihu Muslim, hadisi na 408, cewa duk wanda ya wa fiyayyen halitta salati guda ɗaya, to Allah zai masa guda 10. La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. In ka masa guda ɗaya, Allah zai maka guda 10. Ai garaɓasa ta kai iyaka. Yau da ikon Allah za mu tashi akan hadisi na 221. Wa qala alaihi salatu wassalam, manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi yana cewa albakhil man dhukirtu indahu falam yusalli alaihi. Asali zabgegen marowaci, tantirin marowaci, professional marowaci ko shine wanda aka ambace ni gaba gare shi amma bai yi mini salati ba. Don haka idan kana neman haƙiƙanin marowaci, kuma ya ce albakhil sai kashi bil ma'arifa, wato definite, bai ma kashi indefinite ba, sai kashi definite. Albakhil, asalin marowacin, wato original marowaci, wanda yake professional marowaci, shine wanda gaba gare shi aka kira sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda kuma shi ake nufi, amma ya gagara buɗe bakinsa ya ce sallallahu alaihi wa sallam. Wannan hadithi riwaya ne na Aliyu bin Abi Talibin radiyallahu an. Hadithin yana cikin Sahihul Jami na Sheikh Muhammad Nasir rahmatullahi alaihi, ta haƙiƙi nasa, a hadithi na 2787. Don haka duk inda aka ce ka tara marowata, to ai marowaci na farko shine wanda aka kira sunan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya gagare mar salati, shine marowaci na farko. Me yasa aka kira shi cikakken marowaci? Saboda asalin rowa shine rowar da ta wuce makwabcinka ko amininka, ya zama hatta kanka kana yi wa rowa. Idan kai wa fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam salati ɗaya, Allah zai maka nawa? Guda 10 a hadithin Muslim, hadisin 408. Sai ka ƙi yi, dalilin ka ƙi masa sai kai asaran guda 10 da Allah zai maka. Ai kaga kenan ba wai rowar ka ta ƙare akan rowa wa makwabcinka ko makusancinka ba, a'a, rowar ta ƙetare ta kai har kanka kake yi wa rowa. Wannan shine abin da ya qualifying ɗinsa ya zama asalin mafi girman marowaci. Daga wannan ya sa wasu malamai kamar irin Imamu Tahawi Abu Ja'far rahmatullahi alaihi suna da fahimtar cewa duk inda aka kira sunan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam wajibi ne a mar salati. Duk inda aka kira sunansa wajibi ne sai ka yi salati. In za a maimaita sunan a zama ɗaya sau 100, to sai ka yi salati sau 100.
In za a maimaita sau 50, sai ka maimaita sau 50. In dai sunan ake nufi, to sai ka tsaya kamar salati sallallahu alaihi wasallam. Akwai waɗanda suke ga in kai a zama ɗaya, aƙalla sau ɗaya, suna ga wannan yana iya wadatarwa, kamar irin Imamu Malik rahmatullahi alai, Imamu Abu Hanifa da makamantansu. Dogaransu da wannan, suka ce ai ayar da ta ce ai salati ba ta iyakance ba, cewa ta yi inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sai suka ce ai Allah da mala'iku suna mar salati, ya ku masu imani, cikin Suratul Ahzab aya ta nawa? Ta 56 ko? Na'am. Don haka sai Allah ya ce inna Allah, da Allah mu ji daɗin maganar, inna Allah wa mala'ikatahu, lalle Allah da mala'ikunsa, yusalluna ala nabi, suna yi wa annabin salati sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku jama'ar da kuka yi imani. Kamar yadda Ibn Mas'ud radiyallahu anhu ke faɗa, Allah bai kiran masu imani da wannan suna na daraja, wannan title mai asali mai daɗi, sai don ɗayan biyu: ko a ce mu yi mu yi, ko a ce mu bari mu ce mun bari. To a nan umarni ne, ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. So kula ga wannan, sai suka ce ai an yi umarni, ba a faɗi adadi ba. Ala ayyi halin, abin da ya fi kubutarwa, duk inda aka kira sunansa, matuƙar shi ake nufi, kana da fursa, to kamar salati. In akwai uzurin da ya hana ka karɓaɓɓe a wurin Allah, muna fatan wannan ko babu zunubi a kai, saboda Allah bai ɗora wa rai sai iya abin da ran nan za ta iya yi. Amma dai mu dage ya zama duk inda aka kira sunansa mu yawaita yi mar salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Akwai falala, akwai daraja, akwai garaɓasa. Mafhum? Tayyib. Daga cikin falala na mar salati manya da muka kira da wanda ba mu kira ba, na farko shine idan kamar salati, Allah zai maka guda 10. Na biyu, yi mar salati yana sa a samu lada mai yawan gaske. Na uku, yi wa fiyayyen halitta salati sallallahu yana zama kafara ne na zunubai. Na huɗu, yana zama dalilin idan ka yi addu'a da kamar salati a farkonta da ƙarshe, ana fatan insha Allahu wannan addu'a karɓaɓɓiya ce a wurin Allah. Na biyar, imar yawan salati yana ƙara mana ƙaunarsa da kuma biyayya zuwa ga karantarwarsa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na shida, insha Allahu ta'ala zai samu shiga cikin cetonsa gobe kiyama, saboda kowa a cikinmu yana da buƙatan wannan daga fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi sallam. Akwai ash-shafa'a al-kubra, akwai ash-shafa'a as-sughra. Na bakwai, yi mar salati da ikon Allah yawan yi yana wanke zuciya, ya zama kana da nagartacciyar zuciya, zuciya mai inganci wacce take cike da imani insha Allahu ta'ala. Yawan yi mar salati yana kawo peace of mind, ka riƙa samun wani irin nutsuwa a ranka, ka riƙa samun farin ciki, ya zama duk wani abu da yake damun mutane kai bai dame ka ba. Wannan kaɗan ne daga cikin. Ka duba littafin Jala'ul Afham fi Fadli Salati Wassalam ala Muhammadin Khairil Anam na Ibn al-Qayyim rahmatullahi alayhi, ya kawo garaɓasa da dama akan yi wa fiyayyen halitta salati sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadithi na gaba, bismillah, faqara.
وقال صلى الله عليه وسلم: إن لله ملائكة سياحين في الأرض يبلغوني من أمة السلام. وقال صلى الله عليه وسلم:
وقال صلى الله عليه وسلم:
إن لله ملائكة سياحين.
إن لله ملائكة سياحين.
في الأرض يبلغوني.
في الأرض يبلغوني.
من أمة السلام.
من أمة السلام. وقال صلى الله عليه وآله وسلم، fiyayyen halitta ya ce, inna Allah lalle, inna lillahi mala'ikatan, lalle Allah yana da mala'iku sayyahin, wato daga kalmar siyaha ne, saha, wato Allah yana da mala'iku masu yawo a bayan ƙasa. Ka ce mala'iku 'yan tourism, su shiga nan su fita nan, su shiga nan su fita nan, daga wato tourism ake nufi.
Fil ardi, a bayan ƙasa ko ina suna nan. Yuballighuni min ummati assalam. A duk inda aka mun salati a cikin al'ummata, da ikon Allah suna isar da wannan salati zuwa gare ni. Don haka idan kai salati a Abuja za su isar masa, idan kai a Bauchi za su isar masa, in kai a Kaduna za su isar masa, in kai a Borno za su isar masa, in kai a Gombe za su isar masa, in kai a Lagos za su isar maka, in kai a America za su isar, in kai a Ghana za su isar, in kai a Niger za su iso, in ka je can China kai, akwai wannan mala'iku suna isar da salati zuwa ga sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Duk time da kai tsira da aminci gare shi, insha Allah ta'ala wannan yana isa. Wannan hadisi riwaya ne na babban malamin Qur'ani a cikin sahabbai, shine Abdullahi bin Mas'udin radiyallahu an. Imamun Nasa'i rahmatullahi alaihi ya ka hadithin a littafinsa na Sunanin Nasa'i, volume na 3, namba na 43, cewa hadisi ne wanda yake mai kyawu. Kula ga wannan, a ko'ina muka yi salati, insha Allahu ta'ala wannan yana isa zuwa gare shi. In mun samu kanmu a garin Madina, mukan je har kan kabarinsa mu yi sallama da shi da manya-manyan almajiransa kuma sarakanansa kuma abokanansa Abubakar da Umar radiyallahu anhuma. Insha Allah in ka je wajen kuma ka samu dama, yana da kyau a ziyarce shi a mar sallama. Sannan waɗannan manya-manyan sahabbai su ma a musu sallama. Sannan ga Baqi'ul Garqad bayan masallaci, a ciki a magana mafi inganci akwai sama da sahabi 10,000 da ke kwance a wurin. In ka samu dama ka je ka musu sallama, ka ziyarce su. Assalamu alaikum yar minal mu'minina wal muslimin wa inna insha Allahu bikum lahiqun. Sai a je a musu sallama kamar yadda ya zo a hadithin Muslim ko hadithi na 174, sai a musu sallama. Akwai shuhada Uhud wanda suka yi shahada a filin Uhud, duka ba su da rata da Indiya kabarin fiyayyen halitta yake sallallahu alaihi wasallam, suna gari ɗaya. Mafhum? Tayyib. Don haka Allah ya masu tourism, masu yawo a bayan ƙasa, duk inda aka bar salati ana isar da wannan salati zuwa gare shi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Na'am.
وقال صلى الله عليه وسلم: ما من أحد يسلم علي إلا رد الله علي روحي حتى أرد عليه السلام. وقال صلى الله عليه وسلم:
وقال صلى الله عليه وسلم:
ما يسلم علي
ما من أحد يسلم علي
إلا رد الله علي روحي
إلا رد الله علي روحي
حتى أرد عليه السلام.
حتى أرد عليه السلام. وقال صلى الله عليه وآله وسلم, fiyayyen halitta tsira da aminci sun tabbata gare shi ya ce, ma min ahadin, babu mutum ɗaya, yusallimu alayya, wanda zai yi salati a kaina, illa face raddallahu alayya ruhi, Allah ta'ala ya dawo mini da raina, hatta a rudda alaihi salam, har na samu ikon mai da wannan sallama zuwa gare shi. Idan kamar salati ko kamar sallama, Allah ta'ala yana dawo masa da ransa sai ya amsa maka wannan salati ko sallama da. Wannan asali hadithi ne riwaya na Abu Huraira radiyallahu an, Abdurrahman bin Sakhar, kuma Imamu Abu Dawud ya kashi a cikin sunan nasa, hadithi na 421. Kuma a ta haƙiƙi na Sunan Abi Dawud, babban malamin hadithi Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani, Allah ya masa rahama, ya ce hadithi din yana da kyau. Don haka lokacin da muka bar salati ko sallama, Allah yana dawo masa da ransa sai ya amsa mana wannan salati ko sallama da muka masa sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. So da haka wannan ke ƙara bayyana mana muhimmancin yin salati gare shi da kuma yin sallama gare shi, musamman ga waɗanda Allah ta'ala ya musu baiwa da samun dama na ziyartan garin Madina, wato masallacin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wuri ne mai daraja kuma.
Na rayu wurare da dama a duniya, ko na lokaci mai tsawo ko ɗan kaɗan. Babu inda na zauna na san yana da daɗin rayuwa. Garin da ya fi kowanne daɗi na rayuwa a gare ni dai har a yau shine garin Madina. Wurare da dama da mutum ya zauna, babu inda ya kai garin Madina. Kuma duk falalan Makka, in ka shiga kaga Ka'aba, akwai daɗi, akwai jin daɗi. Amma in dai wai ka zauna ne ka sarara, so duk wanda ya shiga garin Madina ya san Madina nan ba ɗaya ne, kankat ne, ko ina sai dai biyo baya. Na ga wani Bakano ya yi haka, ka yadda kenan. Wai an ce sai a ce wai gari ba Kano ba dajin Allah. In na gamu da Bakano a Makka ko Madina, sai in faɗa, in ya ce dajin Allah, sai in ce har nan, sai ce a abin da nan da nan. Na ce Bakano ya ji tsoro. Wato in ka gamu da Bakano a Makka ko Madina ka ce gari ba Kano ba, sai ya ce dajin Allah, sai ka ce da nan, zai ka abin da nan da nan. Wato ya sallama kenan, ya ji tsoro. So Kanawa, gari ba Kano ba dajin Allah, amma banda Makka da Madina. Madina Allah ya kira ta Madina a Ƙur'ani, Makka Allah ya kira ta Ummul Qura. Dukkan cities ɗin duniya, to ga mamasu a can. Muna son Kano, muna son Kanawa, amma dai ban yi zaton sunan ya zo a Ƙur'ani ba. Ina aran momi suke? Ina suke? Ko ya zo? Ina Kanawan suke ne? Ina Kanawa? A ga sunan. To ko ya zo ne? Kar mu wuce ba mu ba ku dama ba. Ko ya zo ne shi? So gari ba Kano ba, amma banda Maka da Madina ko? Kai ma ka ba da gari kenan, shi kenan. To shi yasa yiwon fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi salati iya da falala. Ai kai darajar fiyayyen halitta ta kai iyaka in ka duba wannan aya ta Ahzab: inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah bai halicci ɗan adam mai daraja irin fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba. Ba a yi jarumi irinsa ba, ba a yi mutum mai kyauta irin Annabi Muhammad ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ba a yi mai kyawawan ɗabi'u irin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ba, ba a yi mai faɗan gaskiya da adalci da riƙon amana irinsa ba. Wa qala Allahu qad arsaltu abdan yaqulu al-haqqa inna fa'al bala'u shahidtu bihi wa qaumi saddaquhu fa qultum ma nuhibbu wa ma nasha'u wa qala Allahu qad yassartu jundan humul ansaru عربتها اللقاء لنا في كل يوم من معد سباب أو قتال أو هجاء فنحكم بالقوافي من هجانا ونضرب حين تختلط الدماء. Sonsa ibada ne, binsa imani ne, sallamawa zuwa gare shi shi yake mai da kai tacaccen bawan Allah na ƙwarai. Duk abin da ya faɗa, ko imaninka bai kai ka iya aikata ba, kawai sai ka sallama, kai shiru bakinka alaikum. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah shi samu wanye lafiya. Babi na 108 ko? Na'am, ikra.
إفشاء السلام. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا، ولا تؤمنوا حتى تحابوا، أولا أدلكم على شيء إذا فعلتموه تحاببتم؟ أفشوا السلام بينكم. إفشاء السلام.
السلام.
قال رسول الله صلى الله عليه وسلم:
رسول الله صلى الله عليه وسلم.
لا تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا.
تدخلوا الجنة حتى تؤمنوا.
ولا تؤمنوا حتى تحابوا.
ولا تؤمنوا حتى تهابوا.
أولا أدلكم على شيء
يدلكم على شيء
إذا فعلتموه تحاببتم؟
إذا فعلتموه تحاببتم.
أفشوا السلام بينكم.
أفشوا السلام بينكم. Ifsha'u salam, watsa sallama. Ita sallama da ake, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, addini bai karantar da mu rowarta ba. Ana watsa ta ne kamar yadda ake ɗiban hatsi a watsa wa baru ko kaji su ci.
Ba ka gajiya da ita. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, assalamu alaikum. Duk inda ka je ka riƙa watsa sallama. Shi yasa aka ce ifsha'u salam, watsa sallama. Duba ma'anarta: assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Amincin Allah ya tabbata a kanku da rahamarsa da albarkarsa. Don Allah, duk duniya akwai wani gaisuwa da ya kai wannan? Good morning ya kai shi? Good evening ya kai shi? Good afternoon ya kai shi? Hello ya kai shi? Wani abu ai sai addini. Shi yasa wallahi babu wayewa a duniya kaman ka zama bawan Allah na ƙwarai. Babu wani. Yanzu wani yana ga wai burgiya ne, good evening, to me amfaninsa? Ko da dai ni da kai mun yi saɓani akwai zunubi ko babu, mun dai ijima'i cewa dai babu lada a cikinsa. Ko akwai wani lada da ya zo a kansa? In na ce good evening, shike na gaishe ka, wani lada ne a ciki? Amma sai na kalle ka na ce, "May Allah's peace, mercy and blessings be upon you." Don Allah, yanzu ɗaya ne da good evening ko good afternoon ko hello? Sun yi kama? Ko a turancen aka fasara sun yi kama da juna? Gaya mun wani gaisuwa da ko wani salutation da ake yi da ya kama da wannan a kowane yare a duniya. Babu shi. Shi yasa ƙa'ida fa, wai riko da addini yakan mai da mutum wayayye ne, ba ba ƙauye ba. Ba ba ƙauye kake zama ba. Musamman Allah ya taimake ka ka karanta addini ka sani, ka yi karatun zamani, sannan kuma ka san me duniya ke ciki. Insha Allahu ta'ala, ko a rabon duniya ko aka ba wa asalin ɗiban fari, kai ba ba ƙauye ba ne. Kuma a cikin dukkan karatu da ilimi, babu karatun da ya kai sanin Allah muhimmanci. Muna karantar da ƙannenmu, 'ya'yanmu, almajiranmu, kowa je ka karanta medicine, je ka karanta engineering, je ka yi computer science, je ka karanta kaza, duk suna da muhimmanci. Ka yi digiri, ka yi MSc, ka yi PhD, duk suna da muhimmanci. Amma babu karatun da ya kai ka san Allah ka bauta masa daidai. Saboda shi karatun addini kai tsaye yake gyara alaƙa tsakaninka da Allah. Karatun zamani kana iya shiga aljanna da shi, amma shi indirectly kake aiki da shi, ba wai kai tsayen shi ne bautan Allah ba. Yanzu nan karatun addini muke, zaman da muke ibada muke, kuma a sunnace a yanzu a cikin dausayin aljanna muke zaune. Wanda ya bar gidansa ya taho nan, nassi ya ce ya kama Allah ya sauwaƙe mar hanyar shiga aljanna ne. To ina kake samun wannan a wani wuri ba irin wannan ba? Kuma fa sauwaƙewan Allah ne. Ka samu time ka je ka zauna kana ƙoƙarin sanin Allah ka bauta masa. Wani Allah bai sauwaƙe masa haka ba. Idan ya ga sai ce yanzu awa ɗaya kuna zaune ana wa'azi. In ka gayyato wanda bai saba jin karatun addini ba, a minti 10 zai fara hamma haka, duk ya gaji. Ya duba agogo, ya ɗauki waya, ya danna, ya matsa, ya ta dube dube. A duk minti 3 sai ya kalli agogo ya duba, shi ya gama gajiya. Amma idan ƙwallon ƙafa ake yi, zai awa 1 da minti 30 yana kallo. Kai, ko half time aka tafi baya iya matsa gindin talabijin. Kuma zai iya tashi daga nan ya tafi Ingila, Manchester, ya kalli Manchester United ko City, ko ya je Spain ya kalli Barcelona ko Real Madrid, ko ya tafi Germany ya kalli Bayern Munich, ya sayi ticket, ya kama hotel, ya je ya tafi filin ƙwallon ya zauna, tim da ke goyon baya kuma a ci su. Asara 10 kuma a ci su. Amma shi wanda ya tafi Ingila kallon ƙwallo yana tunanin wai wanda ya fito kilomita 5 ya zo masallaci ya ji karantarwa, wai sai wake kai ku dai kuna da ƙoƙari, awa ɗaya ana wa'azi. Amma shi in aka kai minti 90 ana wani ko quarter final ko semi final, sha'awa ma yake yi a tafi irin extra time don ma ƙwallon ta ci gaba kawai, amma shi bai gaji ba. Shi yasa fa bin Allah, sanin Allah, sauwaƙewa ne na Allah, ba wayan mutum ba ne. Kuma sau da dama mu sani fa cewa shiriya ita take da wahala. Bata kyauta ne, bati ne suddan. Ita bata kyauta ne.
Idan kana son shirya ka zama mumini, shine sai da tashi ana ƙiyamun laili, ana azumin nafila, ka gani kana sha'awan ka ne, ka rintsa ganin ka, subhanallah, astaghfirullah, ka kawar kunnen kana dan son ji kiɗa, kana da dan hanawa, kamar wani Ustaz da ya ji kiɗa ya ce haramun ne, amma wallahi da daɗi. Kana dan ji, kana toshewa, kana sadaka, kana kaza, da haka ake gyara imani. Kuma ana zuwa makaranta ana koyan karatu. Amma in mutum fa yana so ya zama ɓatacce, babu makarantar koyan ɓata. Shi ɓata automatic ne, daga ya ce ya ɓata to ya ɓata. Shi ba a zuwa school a koya, babu wani majalisi da ake zama a koyi ɓata. Allah ya ji kan Malam Abba Aji, ya ce kowane mutum iya da shirya da ɓata. Ya ce mu da muke karantar da addini, inda fa faɗa ɓata halal ne, inda Allah ya halattar, da idan muna duniyanci, ɗan duniya sai ya rena kansa. Kar ka ga wani wai kullum a bautan Allah ka ɗauka wai bai iya duniyancin ba ne. Inda duniyancin halal ne, idan ya fara za ka gane kai ɗan primary school ne, baka ma fahimci yadda ake amma baya yi don akwai abin da Allah ya ce a yi, akwai wanda Allah ya ce kada a yi. Yana ta ƙoƙari ya bi Allah a inda Allah ya ce a bi shi, ya nisanci sabon Allah inda aka ce a nisanta. Shi sa dukkan karantarwa na addini babu ƙauyanci. A Musulunci babu baƙauyanci a cikin gaba ɗaya karantarwa. Sannan babu karantarwan addini da wai take da ƙarancin compatibility da wani zamani. Tun daga farkon duniya har ta ƙare, Allah ne ya yi ta. Don haka shi ya ba mu divine manual, Ƙur'ani, da kuma aiko fiyayyen halitta. Tun da kwa duniyar tasa ce, ai shi ya fi kowa sanin yaya za a yi rayuwa a cikinta. Idan ka sayi motan Toyota, ai kana kiyaye manual me aka faɗa. In tana sabuwa ma ta samu sai ce ka kai ta kamfanin a gyara, saboda me? Kamfanin sun fi kowa iya gyara ta. Mu ɗin nan Allah ne ya halicce mu, duniyan nan tasa ne, shi ya yi ta, sai haɗa mu a cikinta. Don haka duk duniya ba mai ba mu manual ɗin rayuwa a duniya kamar wanda ya halicce mu, ya halicci duniyan, ya rayar da mu, shi ne Allah Subhanahu wa ta'ala. Don haka watsa sallama iya daga cikin mafi muhimmancin karantarwar addini. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amincin Allah da rahamarsa da albarkarsa ta tabbata a kanku. May Allah's peace, mercy and blessings be upon you. Mu yi ta watsa sallama. Mafhum? Tayyib. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya ce, la tadkhulul jannata, ba za ku shiga aljanna ba, hatta tu'minu, har sai kun yi imani. Abubuwa guda uku ya kira. Wala tu'minu hatta tahabbu, ba za ku yi imani ba har sai kun so junanku. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Shin ba zan koya muku wani abu ba da in kun aikata za ku riƙa son junanku? Sai ya ce shine afshu salama bainakum, ku riƙa watsa sallama tsakaninku. Wannan hadisi iya da manya-manyan darussa guda uku, kuma riƙe su su ne asalin foundation ɗin shiga aljanna. Hadisi riwaya ne na Abu Huraira radiyallahu an, iya cikin Sahihu Muslim, hadisi na 54. Manzon Allah tsira da aminci sabbata a gare shi ya karantar da mu manya-manyan ababe guda uku. Na farko ya ce, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba wallahi sai kun yi imani. Imani prerequisite ne na shiga aljanna. Ba a shiga aljanna babu imani, sai kun zama masu imani da Allah da ya halicce ku. Don haka ba za ku shiga aljanna ba sai da imani. Kuma mun san arkanul iman, ga ma hadisin Ibnu Umar nan, arba'una hadith ko hadisi na biyu, ga rukunan imani guda nawa? Guda shida. Dole sai mun yi imani da Allah, kuma imani ba a baki kadai ba, imani i'tiqadi da qaulun da amalun, kamar yadda malam mai risala ya faɗa ko, wala yakmalu qaulul iman illa bil amal, wala qaulun wala amalun illa bin niyya, wala qaulun wala amalun wala niyya illa bi muwafaqati sunnah. So da haka dole imani baya cika sai an gwama shi da aiki. Shi yasa Al-Hasan ibn Abi Al-Hasan Al-Basri rahmatullahi alaihi na cewa laysa al-imani bit-tahalli wala bit-tamanni, walakin al-iman ma waqara fil qalbi wa saddaqahu al-amal. Shi imani ba abu ne kawai na burace burace ba, kowa ya ce a mun yi imani.
Hakikanin imani shine abin da ya tabbata a zuciya kuma ayyuka suka dace da itikadin zuciya ɗin. Yasa a Musulunci maratib ne: akwai maqamul Islam, maqamul iman, maqamul ihsan. Matakai ne guda uku. In ka zama musulmi bai isa ba, sai ka samu promotion zuwa mumini. In ka zama mumini bai isa ba, sai ka yi ta ƙoƙari ka samu promotion zuwa ihsani, ka zama muhsini. Mafhum? Tayyib. Don haka la tadkhulul jannata hatta tu'minu, ba za ku shiga aljanna ba sai kun yi imani. Wala tu'minu hatta tahabbu, ba za ku yi imani ba har sai kun so junanku. Addini baya yiwa sai ana soyayya don Allah. Soyayya don me? Don Allah. Shi yasa babin alwala'u walbara'u a babin a addini babi ne mai zaman kansa da ke da alaka da itikadinka da Allah. Wa ya dace ka so, wa ya dace ka ƙi. Allah bai bashi a zube ba. Dole akwai sharuɗan duk wanda ya cika dole ka so shi. Abin takaici, saboda ko hassada ko son duniya, a yanzu ka ga mumini yana gaba da ɗan uwansa kawai akan saɓanin duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Soyayya don Allah ibada ce. Dole sai muna son juna don Allah, mu riƙa dagewa, mu fi ƙarfin shaidan, mu fi ƙarfin hassada. Kar mu yadda ƙawar duniya ta sa ka ƙi ɗan uwanka kawai don Allah masa wata dama a duniya da kai bai maka ba. Wannan ba daidai ba ne. Idan ka ƙi wani mutum don Allah masa wata dama a duniya ko ya bashi, kai bai baka ba, ba za ka iya ragansa ba. Allah ta'ala bai taɓa raba wani mutum da wata ni'imar da ya mar a duniya don wani ɗan adam baya so ba, sai dai baƙin ciki ya kashe ka. Amma Allah baya canja decision da ya na ba wani wai dan kai ranka baya so. Kuma ita taskar Allah ba ta karewa. Duk abin da ya ba wani ɗan adam yau a duniya, in ka roƙa, akwai ninkin baninki a taskar Allah. Zai iya baka watakila irin wannan ni'imar ko wadda ta fita ko ma itan, amma kuma fiye da wadda ma aka bashi. To inda kake roƙo a taskar da ba ta ƙariya, me yasa wata ni'imar duniya za ta tsole maka ido don wani ya samu kai baka samu ba? A fa dukkan ni'imomin duniya, wacce ce mafi tsadar ni'ima? Shine imani. Babu wata ni'ima a duk duniya da ta kai ni'imar imani. Kowace ni'ima bayan imani ne. To idan Allah baka wannan, ko da bai baka wani abu bai ba wani mutum, to kar ka damu don ya baka abin da ya fi komai girma. Mafhum? Tayyib. Don haka wala tu'minu hatta tahabbu. Sai ya ce awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum? Shin ba zan nuna muku wani abu ba da in kun aikata za ku riƙa son junanku? Abin da zai taimaka muku wajen son juna? Kamar sahabbai suka ce na'am. Sai ya ce to afshu salama bainakum, ku riƙa watsa sallama tsakaninku. Assalam, aminci, tsira, zaman lafiya. Shi yasa ba ka raba Musulunci da zaman lafiya. Asalin karantarwar Musulunci zaman lafiya ne. A wuraren da za ka ga Musulunci ya halattar da yaƙi shine ko a wurin self defense, wato ƙoƙarin kare kai, ko kuma a wurin mai emancipating masu rauni, wasu jama'a masu rauni ya zama dole a 'yanta su da ake azabtar da su, ko kuma don a yi establishing adalci a bayan ƙasa. Wannan su ne manyan dalilai: ko adalci, ko don kuɓutar da mai rauni da ake zaluntarsa, ko don kare kai. Shi yasa amma in ka duba karantarwa al'asulu a Musulunci shine karantar da zaman lafiya 100%. Don kalmar assalam, menene ma'ananta? Shine aminci, ko ka ce peace, ko ka ce stability, ko ka ce security. Kar fa mu manta, ita kalmar assalamu alaikum ɗin nan, duk inda muke watsa shine aminci ya tabbata a kanku, zaman lafiya ya tabbata a garuruwanku. Don Allah, menene abun ki a wannan? In addition to that, ita kalmar fa assalam din, zaman lafiyan, suna ne fa daga cikin sunayen Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa huwa al-malikul quddusu salamul mu'minul muhaiminul azizul jabbarul mutakabbir, subhanallahi amma yushrikun. Suratul Hashr ko aya ta nawa?
Aya ta 23. Kaga assalam sunan Allah ne. Idan muka shiga sallah, muna fita a sallah da assalamu alaikum, zaman lafiya. In za ka shiga gida, assalamu alaikum, zaman lafiya. In za ka fita, wassalamu alaikum, zaman lafiya. Gaisuwar 'yan aljanna menene? Salamun alaikum bima sabartum. Ita aljannan ma darus salam ne, gidan zaman lafiya ne. Kuma dukkan sunayen Allah babu sunan cewa Allah mai yaƙi ne, amma sunansa ne al-mu'min, sunansa ne assalam. Dukka suna da alaka da security da kuma peace and stability, amma babu inda Allah ya ce ni mai yaƙi ne. Don haka afshu salama bainakum, ku riƙa watsa aminci tsakaninku, ku riƙa propagating aminci. Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mafhum? Tayyib. Don haka mu riƙa dagewa muna sallama, kuma mu daina jin kunyan yin sallama saboda in kai wani baya so. A'a, wanda bai so din, ka yi ƙoƙari ka ga ya gane muhimmancin sallama din, an koya masa. Wannan kai mutumin ƙauye ne ko? Dan uwana ko? Eh? Oh, well, okay, ustaz ne? A'a. A'a. To ina ji wayar taka local ne. A'a. Wannan a wani ƙauye aka yi ta? A rama ko a ƙauyen ku aka yi ta, ustazu? A'a. Ni dai na ga tayi tayi. O, ta mutu? To a kashe ta mana kawai wayar. O, alam ne? O, na sallan isha. Hukin ta yi da ta yi alam ɗin. Maimakon ta kira sallan kawai, ba za a yi downloading na kiran sallan ba, in yayi ya kira kawai bai fi sauƙi ba, ustazu? To Allah shi samu wanye lafiya. Bismillah, na'am. Hadithi na 225 a Hisnul Muslim, na'am.
ثلاث من جمعهن فقد جمع الإيمان: الإنصاف من نفسك، وبذل السلام للعالم، والإنفاق من الإقتار. ثلاث من جمعهن
Sun man jama'ahunna
فقد جمع الإيمان.
Faqad jama'a al-iman.
الإنصاف من نفسك.
Al-insafu min nafsik.
وبذل السلام للعالم.
Wa badlu salami lil alam.
والإنفاق من الإقتار.
Wal infaq min al-iqtar. ثلاث من جمعهن فقد جمع الإيمان: الإنصاف من نفسك، وبذل السلام للعالم، والإنفاق من الإقتار. Wannan hadithi riwaya ne na Ammar bin Yasir radiyallahu anhu, iya cikin Aljami as-Sahih al-Musnad al-Mukhtasar min hadithi Rasulullah wa sunanihi wa ayyamihi, al-ma'ruf bi Sahih al-Bukhari, hadithi na 28. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa thalathun, ababe guda uku, man jama'a hunna, duk wanda Allah ya masa gyaɗar dogo, sama ‘ya'ya, ƙasa ‘ya'ya, tsakiyanta ‘ya'ya, ya haɗa su, faƙadi jama'al iman, haƙiƙa ya gama haɗa imani cif cif, imaninsa ya haɗu. Wa fi riwayatin faƙadi istakmalal iman, haƙiƙa ya gama samun completeness na imani, wato ya gama haɗa imaninsa zanzan, ya samu a insha Allahu ta'ala imaninsa. Na farko ce al'insaf min nafsik, ka zama mai adalci wa kanka. Insafi, adalci na magana da mu'amala. Wato kalmar adalci tana da matuƙar wahala, amma ban ba mu gane haka sai kana duba ayyukan mutane ka gane tana da wahala. Yin adalci shine ƙin wani abu bai sa ka zalunce shi, son wani abu bai sa ka manta dukkan sharrinsa. Duk inda za ka yi magana ka zama kana da adalci, al'insafu min nafsik, kana da adalcin magana. Adalcin magana ya yi matuƙar ƙaranci a wannan society da muke rayuwa. Iya daga cikin al'insafu min nafsik, idan ka saba da wani ku akan fahimtar addini ne, kar ka duba iya saɓaninka da shi ɗin kaɗai, duba wuraren da kuka yi ittifaki da shi gabanin ka duba saɓanin.
Mai iya yiwa kun yi tufaki akan abu guda 1000, sai kuka saba akan guda ɗaya, sai ya zama yin magana ya gagara. Sai ka manta duk alkhairan mutum, sai ya zama kawai kuskuren kake gani. Mai iya yiwa ma ba kuskure ba ne, kai ne iliminka bai je wajen ba. Mu zama masu insafi na magana. Iya da wahala, musamman ga wanda ya saba maka, musamman ga wanda kai ka san hakikatan baya son ka. To yana da wahala ka yi insafi. Kuma Allah ya wajabta mana, kamar yadda ya ce: "Wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa." A cikin wani sura? Suratul Ma'ida, aya ta nawa? Aya ta 8. Allah ta'ala ya ce kada ku yadda wala yajri shana'anu qaumin, wato ƙiyayya da hatred da wasu jama'a suke muku ya hana ku yin adalci. Ko da su sun zalunce ku, to ku ku musu adalci. Imamu Ahmad bin Hanbal rahmatullahi alai, wasu ɗalibai sun fito, sai ce: "Min aina aqbaltum? Daga ina kuke?" Suka ce: "Min indi Abi Kuraib, daga wurin Abu Kuraib muke." Sai ce: "Khudhu min ilmihi, ku koyi karatu a wurin." Sai suka ce: "But kullum muka je majalisinsa, shi bai da aiki sai zagin ka." Sai ya ce: "Huwa rajulun salih, lakin qad ibtuliya bi." Mutumin kirki ne, amma dai Allah ya jarrabe shi da hasada da ni. Me da kawai, amma ku koyi iliminsa, amma dai Allah ya jarrabe shi da ni. Wannan shine me? Shine adalcin magana. Shaikhul Islam rahmatullahi alaihi kan ce idan kuna magana, ko da ta addini ne, kar ku wayi gari ku riƙa mai da gaskiya saboda wanda ya faɗi gaskiyar kuna da saɓanin fahimta tare da shi. Ya ce wanda ya faɗan ko ba Yahude ne ko ba Nasare ne, kar ku riƙa rejecting gaskiya kawai dan ba Yahude ya faɗe ta ko dan ba Nasare ya faɗe ta. Ku zauki abin da ke cikinta na gaskiya ku yi aiki da shi, abin da yake na kuskure ku yi jifa da shi. Ai a Ƙur'ani Bilkisu na bautawa rana, ta yi magana, Allah ya tabbatar da maganarta. A Bukhari shaidan ya ba da fatawa sadaka wa huwa kadhubu. Manzon Allah ya ce shaidan tantirin makaryaci ne, amma a fatawar Ayatul Kursi daidai ne abin da ya faɗa. Shi fa musulunci har Iblis ana masa adalci a magana, a ce nan daidai ne, nan kuskure yake. Amma yau ƙarancin adalci ya yi yawa tsakanin al'umma. Wanda suke ma masallaci ɗaya, fahimta ɗaya, ba sa iya wa junansu adalci. Wanda suke kan fahimta ɗaya ba sa iya wa junansu adalci. Addini baya ci gaba da haka. Ya zama kawai duk ɗan adam so kake kaga wai yayi tuntuɓe dan ka ci mutuncin, ba haka ake addini ba. Kuma wanda suke irin wannan, idan su suka yi tuntuɓe aka taɓa, sun fi kowa tashin hankali. Kuma za ka duba tuntuɓen nasu ya fi yawa. Wannan ya sa wani lokaci wasu masu tsoron karantar da addini, wani idan ya kuskure ma baya iya gyarawa. Ba zai taɓa yiwuwa kana karantar da addini ka yi shekara 5 ko 10 ko 20 ba ka yi fatawa ka warware ba, sai dai baka karatu. Ɗayan biyu: ko iliminka baya ƙaruwa, ko kuma baka yin abu don Allah. Ai fiyayyen halitta shi da kansa yana iya rantsuwa akan al'amari, daga baya ya bayyana hakan ba daidai ba ne, ya ce wallahi sai na yi kafarar rantsuwa na. Kana da addinin da ya kai fiyayyen halitta ne? Fatawoyi Sayyidina Abubakar ya canja, Sayyidina Umar ya canja, Abdurrahman bin Auf ya canja, hatta Mu'azu bin Jabal, a'lamu hadhihi al-umma bil halal wal haram, yana fatawa ya zo ya ce a'a, na canja daga lokaci zuwa lokaci kaza. Amma mutum ya ce maka tun da nake ban taɓa yin fatawa na warware ba, to ɗayan biyu: ko bai yin bincike, ko kuma bai nufi Allah da ilimin ba. Amma ba mutumin da ke bincike na addini, ya shiga labirari kullum ya awo yana bahasi, wallahi sai ya yi adjustin matsayinsa a addini. Ai maganan Imamu Shafi'i ne da ya fita ƙasar Misira, sanda fa yawa gari sai a ce wannan fatawar tsohuwa ne, wannan sabuwa ne, wannan tsohuwa ce, wannan me ya canja mar fatawa? Kawai yawo a duniya sai ya ƙara masa wayewa. Yau yawo a duniya kadai, ka fita a nan ka je Saudiya, ka je China, ka je America, ka je Costa Rica, in ka zo ka yi tsum, za ka gane wata fatawar da aka yi a Saudi Arabia ko a Najeriya ba za ta dace da musulman Costa Rica ba, don ba su da wannan gatan da za a yi wannan fatawar a kansu. Shi yasa a ka'idan addini, fiqhul waqi, sai ka san al'umma kake iya ba su fatawa, saboda ka san larurar da suke ciki. Akwai abin da zai zama haramun a wata ƙasa, a wata ƙasa halal ne. A wata ƙasar halal ne, a wani wuri haramun ne. Saboda me? Saboda situation din ya bambanta.
In ka je ƙasar Saudi Arabia, ba ka da bukatan banki da ke dealing da riba, ba ka da bukatan aiki da ke da alaƙa da sabon Allah, ba ka da bukatan mortgage da ke da anything na interest, ababe da dama, komai tsarin addini ne. In ka je America ba haka ba ne. In ka je Costa Rica ba haka ba ne. Costa Rica ka samu musulmin da ya iya Fatiha ma mai kyau sai ka gamu da aiki. So shi yasa shi addini mu riƙa yin insafi. Duk yadda wani ya saba maka, kar ka yi zalunci a kansa idan za ka yi magana. Musamman zafin kai irin na matasa da ba san addini ba. Daga mutum ya dan fara karatu sai ya ɗauka kawai yanzu ya zama Shaikhul Islam a duk duniya. Ya samu wani ɗan kutaib da aka yi mai ɗan shafi 30 ko 40, irin masu sauƙi irin na su Bakar Abu Zaid da suke yi, sai mutum ya ɗauka, sai ya ɗauka ya zama wai yanzu shi menene, shi yanzu mufti ne. Na taɓa zama a nan wata ran na yi darasi, ina magana, wai sai na ba da misali akan carbi. Na taɓa zuwa nan na riƙe carbi, amma insafi ne. Dan ni ba ni riƙe, kuma bai dace mu yi fatawar bidi'antar da abin da wani riƙe ba a matsayin addini ba. Ya riƙe ne kawai dan ya yi irge. Kuma fatawar nan Bin Baz ya ce ba bidi'a ba ne, Ibn Uthaymin rahimahullah ya ce ba bidi'a ba ne, Sheikh Salih Fauzan Fauzan ya ce ba bidi'a ba ne. Manya-manyan malaman duniya sun rubuta, duk maganin ya rubuta ce takardu. Amma mutum zai riƙe, a na ga Sheikh Nasiruddin Albani ya ce kaza, ko Sheikh Bakar Abu Zaid ya samu kutayyib. Wai wani ma sai je maka wai carbin daga Hindu ne, saboda tsabar rashin ƙarancin bincike kawai dan ya ga an rubuta. Na faɗa, ni yawanci ba ni kiyaye irin waɗannan al'amura in damu da su, amma magana da ni har yanzu ban ma addressing matsalar carbin ba tukunna. In a cikin waɗanda suke da ilimi, suke da daraja ta ilimi, suna ga abin da zan faɗa ɗin ba haka ba ne, muna gayyatan kowa a ko ina yake a Najeriya. Ba mu tsaya mu yi takace na ce ni ba ni riƙe carbi, amma wanda ya riƙe carbi a babin kawai ya yi irge, babin na'ura ce ta irge, tunda ba ni haramta microphone a kira sallah da shi, ba mu haramta kafet a masallaci, shiga rediyo a yi wa'azi, akwai al'amura da dama. Wanda ya riƙe kawai don ya yi irge halal ne. In kai da yatsunka a wuri na fi falala, ya fi falala. Amma wanda ya riƙe kawai don ya irge ba za ka haramtar ba, don bai riƙe a matsayin ibada ba ne, ya riƙe a matsayin na'ura ne. Waɗanda suke da saɓanin haka, ina sha'awan duk wanda ke da bukatan munakasha ta ilimi, za mu ware darasi rana ɗaya, ya turo mana goron gayyata, a gayyace shi ya zo Abuja, mu zo gaban jama'a sai mu zauna sai mu yi magana. Muna wannan gayyata ce buɗaɗɗiya, na ba da open invitation. Ba ni da carbi ko ɗaya a duniya, ina yi da yatsu, amma dole na yi adalci ga wanda yake riƙewa. Irin wannan zafin kan da mun yi, ana shiga masallaci ma mu ga carbi mu ƙwace. Har a haramin Makka na taɓa ƙwace carbin wani na tsinka, saboda shekarun a wancan da karatun na irin wannan fahimtar ne. Amma a yanzu dole ka riƙa insafi. Kawai don wani wanda ya saba da kai ya riƙe sai zama duk abin da ya sharri ne. Muna gayyata, in aka zo aka gayyata sai a ƙure mu ko? Haka muke nema. Ban faɗi hujja kashi 1 cikin 100 ban, an zo an ƙure mu sai a yi, insha Allahu ta'ala. Kawai dan mutum ya karanta ɗan Kutaib na Bakar Abu Zaid, Allah ya masa rahama ya ji kansa, bai zama dalilin ka zama kawai shekul islam akan duk matsalar addini ba. Waɗanda suka fi ka addini suna da fatoyi duka a kansu. Amma mu matsalar mu shine ba mu duba matsala a addinance, sai mu duba wa yake aikatawa, wane ne, ai ba mu shiri da su, eh, sai ai ta ringarsa kawai. Ba haka addini yake ba. Addini ba a gina shi kawai akan wai ɗiban karan mahaukaciya. A'a, ka duba ita matsalan ba wanda ya yi ta ba. Duk sabaninka da shi ka masa adalci. In ba mu da adalci ba za mu mutane ba su fahimci addinin a bakin mu ba. Ba za su fahimci addinin a bakin mu ba. Ka juya ka ce fulanun kafir, fulanun munafik, fulanun munharif, fulanun laysa lahu inda Allahi min khalaq, fulanun mata fa ila jahannama wa bisal masir. Irin waɗannan kalmomi masu nauyi kawai dan ka saba da mutum. Allah shi samu wanye lafiya. Addini ba haka ake ba. Al-insafu min nafsik, yin adalci, mu riƙa dagewa mu yi adalci ga mai son mu da maƙiyin mu, mu yi adalci ga wanda muke tare da shi da wanda ba ma tare da shi, ko da wanda ba addinin mu ɗaya ba mu masa adalci. Haka addinin musulunci ya karantar da mu. Ba a gina addini akan son rai. Mafhum? Tayyib. Wa badalus salam lil alam, da kuma watsa sallama zuwa ga mutanen duniya gaba ɗaya. Mu zama masu yawan yin me? Yawan yin sallama. Ko ina ka je ka riƙa yin badalus salam, shine kaman ifsha'us salam. Wa idza huyyitum bi tahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha. Wani sura kenan?
Suratul Nisa aya ta nawa? Zai zama aya ta 86, haka ne. So mu riƙa watsa sallama. Wal infaq min al iqtar, mu riƙa ciyarwa a lokacin kunci, kamar irin wannan zamani mu riƙa dagewa, ana cikin rashin abinci, talaucin da ake ciki da yunwa, waɗanda suke shekara 85 sun ce ba su taɓa ganin sa ba a Najeriya irin na yanzu. Kar mu bar abu cewa kawai sai gwamnati ta yi. Kana da hali, sayi shinkafa, sayi masara, ka raba wa mabukata. Kuma mu riƙa ruwa, ya halatta a ba da sadaka a bayyana da a ɓoye. Don wani ya bayyana, wannan bai zama dalilin wanda kuma ya ɓoye bai aikata ba. Mafhum? Tayyib. Don haka ciyarwa iya daga cikin manyan ibadun da ake kusantar Allah subhanahu wataala da shi, kuma sai an yi wa kai training. Za ka je Saudiya sai ka ga aikin hajji ka je ko umra, sai ga mota ta tsaya da me? Da sabil. Watakila wanda ke ba da sabil din bai kai alhajin ƙauyen ku kuɗi ba. Kawai tarbiyya ne ya yi wa kansa, zai iya cirewa ya bayar. Shi taimako fa training ne. Wani biloniya ne ba iya yin sadaka ta naira miliyan 1. Idan ya ce zai ba da 10,000, zai riƙa jin ana yaguninsa a jikinsa saboda bai saba ba. Mai miliyan 1 ba zai ba da 10,000 ba, amma wani 20,000 yake da shi zai ba da 10,000 fi sabilillahi. So mu tarbiyyantar da mu akan sadaka, taimako, mu riƙa koya 'ya'yanmu. Ka je sallar juma'a ana neman taimako, ba wa 'ya'yanka naira 1,000 ka je kowa ya ba da sadaka, shi ma ya koya ya ga yadda ake. Ba wai abu ne bai koya ba sai ya girme ya iya. Dole sai mun saba taimako. Ciyarwa fi sabilillah na daga cikin manya-manyan ibadu. Allah ya ba mu ikon ciyarwa don neman yardarsa. Na'am.
وعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الإسلام خير؟ قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام على من عرفت ومن لم تعرف. وعن عبد الله بن عمر
Abdullahi bin Umar
رضي الله عنهما
radiyallahu anhuma
أن رجلا سأل النبي صلى الله عليه وسلم
anna rajulan sa'ala an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam
أي الإسلام خير؟
Ayyul Islami khair?
قال: تطعم الطعام وتقرأ السلام
Qala: tut'imu at-ta'am wa taqra'u as-salam
على من عرفت
ala man arafta wa man lam ta'rif.
ومن لم تعرف.
Yayi muke da lokaci? Minti 3. Wa an Abdullahi bin Umar radiyallahu an, daga Abdullahi dan Umar Allah ya kara masa yadda, anna rajulan, lalle wani mutum, sa'alan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzon Allah tsira da aminci su tabbata a gare shi, ya ce: ayyul Islami khair? Wane musulunci ne ya fi alheri? Wane musulunci ne ya fi me? Ya fi alheri. Ƙala, ya ce, sai ya ba shi wasu abubuwa guda biyu. Na farko, tut'imu ta'am, ciyar da abinci, wa taqra'u salam, da karanta sallama, ala man arafta, ga wanda ka sani, wa man lam ta'rif, da wanda baka san shi ba, duka sai ka musu sallama. Wannan hadisi ne na Ibnu Umar radiyallahu an, iya cikin Aljami as-Sahih na Imam al-Bukhari rahmatullahi alai, hadisi na 6258. Mafhum? Tayyib. Don haka ababe guda biyu ne mafi alheri a musulunci a lokacin bukatarsu. Na farko, ciyar da abinci. Mu riƙa dagewa muna ciyar da abinci fi sabilillahi, musamman a wannan hali da ake cikin babu, ake cikin yunwa. Wasu suna cin tafasa, wasu na sayan ruwan ɗan wake su sha, wasu na zuwa jeji suna cin ganye saboda kunci da aka shiga. Mu zama waɗanda Allah ya rufa musu asiri a cikinmu. Kar mu rena mai muka mallaka, kar mu jira kawai sai ko Dangote ko sai Abdulsamad ko sai wane wane ko ee rana za su yi. Shi aikin alkhairi kowa ya yi aljannar tasa ne. Idan masu kuɗi suka yi nasu ne, in kai kai naka ne. So dole akwai juhudul muqil, ƙoƙarin marashi yana cikin mafi alkhairin ibada a wurin Allah. Ba ka da shi amma akwai niyyar yi, sai ka yi irin alkafara, a'a, al'imani a nan, sai ka yi al'imani ka cire ka taimaka fi sabilillahi. Mu riƙa koyon ciyar da abinci. Ka je ƙauyen ku ka ɗan sai abinci, masara a ɗan raba, gero a raba, shinkafa a raba, a taimaka wa mutane. Lokacin damuna iya daga cikin taimaka, a taimaka mutane su yi noma, ko da taki ko da abin da ya kama da haka, saboda taimakon kuma jama'a su ginu su kafu su taimaki kansu.
Ya fi muhimmanci akan kullum a mai da su bayi sai ana ciyar da su. Ƙoƙari a taimaka mutum shi ya riƙe kansa shi ya fi komai. Duk wani ciyarwa na gaggawa emergency ne, is a short term plan, but long term plan shine kowa ya dogara da kansa, ya riƙe kansa. Mafhum? Tayyib. Allah ta'ala ya wadata kowa a cikinmu, ya ƙosar da kowa daga cikinmu da halal, ya sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Ina ga sai mu dakata a nan, za mu tashi akan kaifa yuraddu salam alal kafir idza sallama a babi na 109 insha Allah. Mai iya yiwa sati mai zuwa ba za a yi karatu ba, ina da wasu tafiye-tafiye a gaba gare ni masu muhimmanci, amma ban tabbatar da na yi su ba. In ban yi su ba akwai karatu, sai a tsammaci sanarwa ranar Asabar ko Lahadi. Idan kuma na yi su, to insha Allahu ta'ala za a ji ɗif shiru. Mafhum? Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu, Allah ya gafarta musu, Allah ya ba mu ilimi mai amfani, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya zaunar da duniya lafiya, Allah ya taimaki addininsa, ya taimaki masu taimakon addininsa. Allah shi sa mu gudu tare, mu tsira tare, mu shiga aljanna tare. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wallahu ta'ala alam.